Manyan jagororin 'yan ta'adda waɗanda aka gani a zaman sulhun da aka yi a yankin Faskari, jihar Katsina. An gudanar da wani babban zaman sulhu da 'yan ta'adda a jihar Katsina don samun zaman lafiya a sassan yankunanta, wanda 'yan ta'adda suke addabar wurare daban-daban, suna kashe mutane, suna hallaka mutane, suna kwasar wasu abubuwa suna tafiya da su. Taron zaman sulhun dai ya gudana ne a ƙauyen Hajin Gada da ke ƙaramar hukumar Faskari na jihar Katsina. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chad a arewacin Najeriya, Zagazola Makama, ya kawo rahoton dai akan zaman sulhun da aka yi. Taron zaman sulhun dai ya samu halartar shugabannin al'umma, wakilan jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki a sassa daban-daban. A wajen taron dai an jaddada buƙatar nuna gaskiya da jajircewa don kawo ƙarshen ta'addanci a yankuna da dama, musamman ma a yankin Katsina. Taron dai, wanda aka bayyana a matsayin irinsa mafi girma, ya haɗa da gungun ƙungiyoyin 'yan bindiga da ma wasu da suka sha alwashin rungumar zaman lafiya da zama tare da al'umma a cikin Najeriya. Wasu mutane dai na kallon batun sulhun da aka yi a matsayin wata dama da ta dawo da zaman lafiya wanda aka daɗe da rasawa a yankunan. Yayin da wasu kuma suke shakku akan gaskiyar 'yan ta'addan, duba da irin muggan ayyukan da suke aikatawa a baya. Taron zaman sulhun dai ya samu halartar manyan jagororin 'yan ta'adda daga ciki da wajen jihar Katsina. Matsabibin jagoran 'yan ta'addan nan wanda aka fi sani da Ado Aleru na ɗaya daga cikin mutanen da aka gani a wajen zaman sulhun da aka yi. Ado Aleru na ɗaya daga cikin mutanen da suka gabatar da jawabi a wajen taron wanda aka gudanar a ƙaramar hukumar Faskari. Jagoran 'yan bindigan dai ya nuna fatan cewa za a samu zaman lafiya a Katsina da ma sauran wurare bayan zaman tattaunawar da aka yi. A cikin jawabin dai, Ado Aleru ya tuna da irin wannan gudunmawar da ya bayar a baya a shirin zaman lafiya da aka yi, inda ya bayyana cewa an rushe zaman lafiyan da aka nema a yi a tare domin an cafke masa ɗansa, kuma ya bi hanyoyi da yawa wanda zai dawo da ɗansa, kuma bai ga dalilin da yasa aka kama shi ba. To daga nan fa ya ruguza zaman lafiyan. Jagoran 'yan ta'addan dai ya ce sabuwar tattaunawa na da matuƙar muhimmanci domin a karon farko an ga tarin manyan 'yan bindigogi sun fito fili ana ganin su suna jawabi. Ya bayyana ƙwarin gwiwar shi cewa sakamakon taron zai tabbatar da zaman lafiya ba kawai a yankin Faskari kaɗai ba, har a ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Jagoran 'yan ta'addan dai Isiya shine na biyu, wanda ake kira da Kwashen Garwa, na ɗaya daga cikin mutanen da suka halarci zaman sulhun da aka yi. A baya dai kwata tsaron Najeriya ta ƙasa ta ayyana shi a cikin jerin waɗanda ake nema ruwa a jallo, sai ga shi ya kawo kansa da kansa, amma ya dai kallon kallo tsakaninsu da sojoji, domin ya magazin ma wanda yake a jikinsa ya kai guda 30, kaga kuwa ba zai taɓu ba, ga yaran shi, ga wasu manyan miyagun makamai wa'anda suka zo da su. Akwai sunan Isiya Kwashen Garwa a cikin jerin manyan 'yan ta'adda wanda 'yan bindiga 19 da ake nema a Najeriya ruwa a jallo. Isiya Kwashen Garwa da alin ƙauyen Kamfanin Daudawa su ne a ƙaramar hukumar Faskari na jihar Katsina. An daɗe ana danganta shi da kashe-kashe, sace-sace da kai hare-hare a dazukan jihar Katsina da sauran jihohin makwabtaka da wajen. Shafin da ya Katsina Daily News ya sanya bidiyon jawabin na jagoran 'yan ta'addan da ya yi a wajen taron da aka gabatar. A cikin jawabin sa ya bayyana cewa sun ɗauki matakai ne don rama muguntar da aka ma 'yan uwansu Fulani. Ya riƙa jawo ayoyin Alƙur'ani mai girma don ƙarin haske akan bayanan da ya riƙa yi a wajen taron da aka yi. Sai na ukun su, Kacalla Babaro, jagoran 'yan bindiga ne Kacalla Babaro, wanda ya bayyana a wajen zaman sulhun da aka yi a jihar Katsina a ranar Lahadi. A tsabiban ɗan ta'addan dai ya daɗe yana addabar yankunan ƙananan hukumomin Kankara da Malumfashi da kuma jihar Katsina. Rahotanni sun nuna cewa shine ya kai mummunan harin da ya hallaka masallata guda 32 a ƙauyen Montau a ƙaramar hukumar Malumfashi. A tsabibin jagoran 'yan ta'addan dai, Hassan Ɗan Tawaye, na ɗaya daga cikin mutane da aka gani wajen zaman sulhu a ƙaramar hukumar Faskari. Jagoran 'yan ta'addan dai ya halarci zaman ne don ganin an samu zaman lafiya a yankin tare da daina kai munanan hare-hare a yankunan gaba ɗaya. A jawabin da ya yi, ya nuna muhimmancin zaman lafiya tsakanin al'umma Hausawa da Fulani. Idan muka dira wani labarin, za ku ji kuma cewa dakarun rundunar sojin Najeriya sun ragargaje wasu 'yan ta'adda a dai yankin Katsinan ne kafin a wannan zaman sulhu suka yi wannan arangama.
Dakarun sojojin dai sun yi artabu ne da 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Kankara, inda aka yi nasarar hallaka miyagu guda 23 daga cikin 'yan bindigar da suka fafata. Dakarun sojojin dai sun kuma samu nasarar ceto mutane da aka yi garkuwa da su, waɗanda suka hada da mata da ƙananan yara da kuma wasu daga hannun 'yan ta'addan. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.